Sake saduwa a cikin wannan shiri na a kuma bakin magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajiya Saratu take cewa, ba na nufin komai da ke sai alheri, kina da kyau da duk mace da ta kalle ki sai ta yi sha'awarki, balle kuma namiji. Don haka ki yi amfani da damar ki taimaki kanki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ke kuma haka kike, tun da ke da neman taimakon da kike min, ba don Allah kike min ba, saboda wani mugun nufi naki, to Allah ya fi ki. Jikina ba na mata irin ki ba ne, ba kuma na wasu mazan ba ne. Namijina ne shi kaɗai halalina. Ki je ki yi tunani Namra, matuƙar kika amince da buƙatata zan miki duk abin da kike so a duniyan nan. Idan ma waje ya dace a fitar miki da mijinki zan sa a fitar miki da shi. Namra ta girgiza mata kai. Dukiyarki ba ta burge ni, arzikin gidanmu ya ninka naki sau dubu. ‘Yan uwana ne suka juya min baya shi yasa kika gani a halin da nake ciki. Hawaye ya gangaro daga idanun Namra. Hajiya ta matsa kusa da Namra tana ƙoƙarin dafa ta. Kai sanki, haƙiƙa ina tausaya wa rayuwarki. Wallahi wata mace ba ta taɓa burge ni ba kamar ki. Ba ni ce abin tausayi ba, ke ce abar tausayi a ranar da zaki nadamar da ba ta da amfani. Namra ta buge mata hannu ta juya ta fice daga gidan tana hawaye. Ta daɗe tana tafiya a estate ɗin kafin ta samu nafiyar har ta iso gidan, hawaye take zuciyarta a cunkushe. 250 ɗin da suka yi saura ta miƙa wa mai nafif ɗin, ya so ya magana sai da hawayen da ya gani a idon da ya sa shi tausayin ta. Ya kaɗa nafif ɗinsa ya gaba. Mariya na ganin hawaye a fuskar Namra hankalinta ya tashi, da sauri ta riƙe ta suka zauna saman kujera. Lafiya ba a can kika jefar da wayar ba? Sai kawai Namra ta fashe da kuka tana riƙe Mariya kamar ta shige cikin jikinta. Garin dare ya nuna Namra bata dawo ba ya sa mama har zuƙa sosai a ganin ta abin kamar ma bai damu Namra ba. Tunda tana da hanyar da ta iya biyan wannan kuɗin, ita ganin ta take kamar mai haɗin kai aka yi masa a wani abu a haɗarin motar. Idan ya mutu sai ta auri wadda take so. Mama ko kuɗin adashi za mu karɓo a biya, ina ganin fa kamar ba ta da kuɗin nan, cewar Hajaru. Mama ta kai mata wani mugun zungura. Duk na ƙara jin maganar ki akan wani adashen nan sai na kusa halaka ki. Ta ya za ta ba mu kuɗi bayan mun riga mun zuba? Kina ganin kullum zagwaron kuɗi zubi take mana. Ai ita ta fi mu sanin hanyoyin samun kuɗi, ta nemo ta biya. Ai ita ce silar komai tunda ta san ba wani iya mota ya ba ta sa ya jawo ta tun daga Sokoto har Katsina don kawai su ga bayan shi. Ni wallahi ɗana ko mutuwa yayi sai na yi ƙarar su. Hajar dai ta yi shiru bata ce komai ba. Mama kam sai cika take tana batsewa ita mai ɗa. Kulsum. Babu abin da ta ɓoye Salma na zamantakewar auren da suke yanzu da Hilal. Ta fara jiha akan Hilal baya son haihuwa, daman Asmi takan nuna mata alamun hakan tun lokacin da ta shigo cikin gidan. Sai dai tunaninta ya sha bamban lokacin da Salma take nusar da ita akan wasu abubuwan da ta manta. Haba Kulsum, ke kanki yanzu ba za ki iya gane wani abu a tare da shi ba. Ta yaya za a ce dan kin yi ciki sai ya sauya miki? Baya son haihuwa zai bar matarsa ta haifi yara uku kuma tana aiki? Sharrin kishi yana da yawa Kulsum, musamman na zamanin nan. Na ga sauyi a ɓangarenta da duk wani kishi da ta ɗauka yanzu ta aje shi, ba ni da matsala da ita. Wannan ma kaɗai ya isa ya nuna miki akwai abin da ta yi. Ki bi ta a sannu kuma ki taka a tsantsan da ita. Sannan a duk lokacin da mijinki yake fushi yana hawa sama kar ki tanka shi, ki bi shi da ido, saboda maganar zai iya zama miki illa. Ki ci gaba da addu'a, idan za ki iya, ki iya yin alwala a zama ɗaya ki karanta Yasin ƙafa 15 ki roƙi Allah, ko kuma ki karanta Ayatul Kursiyu 313. Wallahi duk kika roƙi Allah sai ya amsa miki. Ki daure ki na tsawon sati, a cikin kwana 3 Allah zai biya miki buƙatar ki. Sannan ki samu ruwa mai kyau ki watsa a saman rufin ɗaki, idan ya gangaro ki tara abu ki zuba a ciki, ki tace shi ki sha ki wanke kanki.
Wallahi idan asiri ne aka yi miki sai ya karye, kuma sai Allah ya nuna miki wanda ya miki haka a baccinki, matuƙar kika yi har sau uku. Na gode sosai Salma, Allah ya bar zumunci. Amin, Allah ya baku zaman lafiya. Daga haka ta ajiye wayar, ta jinjina da gadonta tana sauke ajiyar zuciya. Kai ka yi auren baka huta ba, idan ma baka yi ba baka huta ba, da wanne za ka ji? Yadda ya turo ƙofar ɗakin ya shigo ne ya sa ta zabura ta tashi zaune tana kallon yanayinsa. Ina kuɗin da ke cikin loka na? Wani kallon mamaki ta yi masa. Kuɗi kuma? Ni ban ɗauki kuɗinka ba dakta. Ban ma san ka ajiye kuɗi a gurin ba. Babu wanda zai ɗaukar min kuɗi bayan ke, don ke kaɗai kike goge gurin nan. Amma ai ba ni kaɗai ba ce a gidan nan. Matata ba ta taɓa min sata ba, yarana kuma ba su ɗaukar min kuɗi, sannan ba su da wayan da su iya ɗaukar 350,000. Hawaye ya sulalo a idon tana nuna kanta. Ni kake zargi kenan? Ni ya ɗaukar maka kuɗinka ko? Haba dakta, ta ya zan ɗaukar maka kuɗi? Abin da ban taɓa yi ba. Ƙara haɗa fuska ya kamar an aiko masa da mutuwa, ya miƙe miro yana ƙara jaddada mata. Bari ki ji na faɗa miki, ko ki nemo kuɗi 350,000 ko kuma a bakin aurenki. Ba ta san lokacin da ta kwantar da kanta gefe tana masa kallon da ita kanta ba ta san tana masa ba. Ta kasa tantance shi ko ba shi ba ne. Fu ya bar ɗakin kamar walƙiya yana wani irin huci. Ta haɗe a wurin tsaye, duniyar tana juya mata, kunnuwanta sun kasa ɗaukar abin da suka ji Hilal ya faɗa mata. Idanun suka kuma sun kasa yarda da mafarki take ko kuma idon ta biyu. Makomar aurenta take tunani yadda zamanta a gidan zai kasance yake mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ta yaya ta biya abin da bata ɗauka ba, akan me ma zai nuna 300,000 sun fi aurenta daraja a gare shi, don me idon zai rufe har ya yi mata wannan furucin? Ta kasa zaɓa tsakanin igiyar aurenta da kuɗin, idan har ta bashi zai iya tabbatar mata da lalle ita ce ta ɗauka. Hawayen da ke idon ta share, ta tashi ta ɗauko akwati ta buɗe wardrobe ta ɗauko tufafin da ta saka a ciki. Ta ɗauki jakar ta saka wayar ta da duka abubuwan da ta san za ta yi saurin buƙata. Ta zara mayafinta ta yafa, ta jawo akwati ta fito. A lokacin Hilal yana zaune a falo yana ɗora ƙafa ɗaya kama saman ɗaya. Ina za ki je? Gidanmu. Ba ka ce na kawo kuɗi ba ko kuma a bakin aurena? Ni ba zan iya biyan abin da na san ban ɗauka ba. Amma Allah yana bayan mai gaskiya. Kuma zai bayyana gaskiya, amma ni ba ɓarauniya ba ce. Tasowa ya ƙaraso kusa da ita. Kin ga Kulsum, sai kuma ya shiru ya kasa magana ya kuma kasa kallonta. Ganin haka ya sa ta share hawayen ta ci gaba da jan akwatin, sai ya riƙe ya kai hannu ya riƙo ta. Sannan ya kasa mata magana. Sai dai ji yake babu daɗi a ransa. Ya rasa abin da yake damunsa, sai yanzu yake jin nadamar furucin da ya mata. Mamakin yadda ya alaƙanta sakinta da kuɗin da ba su taka kara sun karya ba a gurinsa, bayan kuma baya da tabbacin ita ce ta ɗauka. Ban aure ka don dukiyarka ba, balle har ya kai ni ga yi maka sata. Na yi tunanin ka san darajar aure. Ashe na yi kuskure. Dama an faɗa min ba ka son haihuwa. Kana son ka yi amfani da wannan damar ne ka wulaƙanta ni ko? Zan bar maka gidanka sai ka zauna da waɗanda ba ɓarayi ba. Kalamanta sun hargutsa shi matuƙa, sai kawai ya saki hannun nata. Ki je duk inda za ki je, amma bari na faɗa miki, duk wani abu da ya samu cikin nan wallahi sai kin yaba aya zaƙinta. Cikin wani irin ɓacin rai ya nufi ɗakinsa, ita kuma ta bi shi da wani kallo na takaici na baƙin ciki kamin ta sa kai ta fice. Ɗakinsa ya koma ya zauna, ya rasa abin da yake masa daɗi. Dawowar da ya ɗaukar kuɗi sai ya kasa komawa. Ba shi ya fito ɗakin ba sai da a lokacin ɗaukan yaransa daga makaranta yayi har ya gota sannan ya fito daga ɗakin. Kukan Rafiq ya ji ya sa shi ya nufi ɗakin Kulsum don shi sam ya manta da Faruk na bacci. Ɗaukar sai ya ɗora a kafaɗa yana jijjiga shi ya fito ya buɗe motar sai ya saka shi gidan gaba. Sannan ya zagaya ya tashi motar. Ko da ya isa ɗaukar su duk sun ƙosa, ga Rafiq sai kuka yake masa har suka dawo gida. Da gudu suka shigo falon sai suka tsaya a gurin da Kulsum ta saba nuna musu su aje safunan, suka aje sannan suka nufi ɗakinta suna rige-rige. Ganin bata ɗakin yasa suka fito suka nufo kicin da gudu, nan ma ba su ganta ba. Sai suka nufo dining gurin da Hilal yake tsaye yana haɗa wa Rafiq madara. Daddy, ina anti? Yayi kamar bai ji su ba har sai da suka ƙara tambaya sannan ya kalli Izza kasancewar ita ce babba. Antinku ta je unguwa, yaushe za ta dawo? Alfa ta tambaya, Ulfa ta tambaya. Sai da ya sa wa Rafiq madara a baki sannan ya amsa musu. Ni ma bata faɗa min ba, Daddy ta dafa mana abinci? A'a, bari Rafiq ya gama zan muku take away yanzu. Anti ta ce mu daina cin take away sai abincin gida. Kallon ta Izza Yayi da kyau. Amma yau antinki ba ta nan. Dole ku ci take away. Daddy, ka dafa mana indomie. Ulfa da ke ƙoƙarin cire uniform ɗin ta turo baki ta ce, ba za mu ci indomie ba. Ai da safe indomie muka ci. Daddy, a yi mana take away ɗin. Iza ta nufo ta a fasace tana faɗin, Allah kuwa duk anti ta dawo sai na faɗa mata na ce kin ci take away. Ita kuma sai ta taɓa hannayenta alamar mai shiryawa masifar. Ni ma na faɗa mata na ce kin yi faɗa da wata a makaranta. Ai ta ce ki daina faɗa a makaranta. Hannu Iza ta kai mata za ta dake ta, sai Hilla ya katse mata da tsawa. Izza, kar ki dake ta, zan dafa miki indomie, ke kuma zan miki take away. Ina fatan hakan ya yi muku. Duk suka haɗa baki gurin amsa magana da cewa, "Yes daddy." Yawa, ku zo ku ɗauki ƙaninku. Izza ta ce ta karɓe shi, sannan ya nufi ɗakinsa, kansa na wani irin mugun zafi. Namra. Tare suka kwana a gidan ita da Mariya, sai dai ita bata yi bacci ba har safe. Asim take tunani da halin da yake ciki. Ta san ita kaɗai ce a duniyar nan za ta iya taimakonsa, idan kuma har bata masa ba, waye zai masa, tunda mahaifiyarsa bata da hali. Babu abin da ya bata mata rai kamar abin da Anti Amarya da Maryam suka mata, kuma bayan sun bata sun san babu inda ta samu kuɗi ko kuma ta kai kukanta. Tunda ta yi sallah asuba ta shiga kicin ta haɗa ma mama abin kari, sannan ta shigo ɗakin da suka kwana da Mariya ta tashe ta. Tashi ta zaune tana murtsutsuka ido. Ina kwana, har kin tashi? Ba dole na tashi ba, har na haɗa muku abin karyawa. Don Allah ki wanke bakinki ki karya. Idan ki san gidan wata dillaliya ki kai ni, ko kuma ki kira mai ita zo ta siyi gadona. Mariya ta dafe ƙirji. Gadonki kuma? Haba Namra, kar ki sayar da gadonki mana. Idan ban sayar da shi ba, kaina kike so na sayar ko sata zan yi? Ba ki ga halin da mijina yake ciki ba ne? Amma ba ku da ƴan uwa ne da za su iya taimakon ku? Ƴan uwa suna juya min baya, shi kuma ƴan uwansa ba su da wani hali sosai. Na san ko da za a samu bai wuce a yi karo-karo ba, kuma kin ji abin da likitan ya ce, kar ya wuce kwana 2 ba a yi masa aikin ba. Sosai Mariya ta ɓata rai tana nuna mata rashin jin daɗinta akan sayar da gadon da Namra za ta yi. Gaskiya ni ban ji daɗin hakan ba. Ba komai, Allah zai bani, tashi ki shirya. Ai kin san wata mai siye ko? Eh, akwai wata a unguwar nan mai siye sosai, don Allah ki min magana da ita. Yanzu rana ta yi kuma ina son ki je ki kai musu abincinsu. To bari na tashi. Ƙoƙarin tashi take tana wani kare-karen zani har kar sarƙar da ke jikinta ta faɗo. Ita kam Namra bata ma kula da ita ba. Sai tashi ta bar mata ɗakin. A harba zanin ta kulle sarƙar, sannan ta shiga ban ɗakin ta wanke fuskarta. Ko da ta fito har Namra ta kawo mata taliya plate da ruwan sanyi ta aje mata. Haka ta riƙa aika abincin kamar wata tsohuwar mayunwaciya. Nan da nan ta ƙara yi ada plate ɗin ta sha ruwa, sannan ta fito falon tana faɗin, bari na je na kira miki ita. To don Allah ki sauri. Namra ta faɗa tana shan tea ɗin da ke hannunta, idonta duk sun wani zuru-zuru kamar ita ce marar lafiyar. Mariya bata ɗauki dogon lokaci ba ta dawo tare da matar, sai da suka gaisa da Namra sannan ta shiga da ita cikin ɗakin ta nuna mata gadon. Tana ganin ta san sabo ne, amma duk da haka sai da ta gama duba ko'ina sannan ta kalli Namra ta ce, to nawa aka sa masa kuɗi? Babu wanda ya taya, ki saya kawai. To ai ba siyan ba, kin san irin wannan manyan kayan ba kowace mai kaya ke sayan su ba. Sai su daɗe ba ka sai da su ba, amma ke nawa kika ganin za ki iya sai da su? Ni dai miliyan 1 da wani abu Abba na ya siya min su, ke kuma sai ki kwatanta. Kai kai, ai kuwa ni an daki hancinsa, don wannan kayan yanzu wasu ma sun daina yayin su. Ai sun faɗi sosai, saɓanin ba za su wuce 700,000 ba. To ki bayar da haka ɗin. Ta yi ma Namra wani kallo tana taunar goron da ke bakinta. Ni kuwa ai ba zan ci riba ba, magana ta gaskiya za mu yi. Dan ni bana son na kasa mutum. Ƙara a yi ciniki babu wata cuta ba cutarwa. In za ki iya bari 100 shi ma dai ƙoratawa zan yi. Don ba duk dillaliya yake zuba kuɗi da yawa ta siyi kayan da ta san ko sai ta za ta sayar da ƙyar ba. Haba baiwar Allah, wallahi larura ce ta sa zan sai da abun nan. Ba ki ga sabo ba ne? Na gani, amma ai kin san duk abin da aka riga aka fitar in dai kuɗi kake so ka faɗi, amma yanzu zan yi miki magana da ɗaya idan ya yi miki na siya 320. Kallon gadon Namra ta sake kallon sa, ta kalle shi sannan ta kalli matar ta ce, kawo kuɗin. Amma fa sai na ga mai gidanki. Dan wani lokacin ana siyan kaya sai kuma miji ya zo ya ce shi ba za a siyar da kayan matarsa ba. Mijina ba shi da lafiya, kuɗin magani nake nema mishi, shi yasa zan sayar da wannan gadon. Yanzu haka yana asibiti.
Aiki za a masa. Allah sarki, Allah ya sauke. Amma duk da haka zan zo da ɗana sai ya yi mana takarda guda biyu saboda gudun matsala. Ba matsala, kuɗin fa, kuɗi gaskiya zai wuce gobe na kawo miki sai na ɗauki gidan. Dan yanzu kuɗin da suke hannuna bai wuce 200 ba. Bayan haka gobe sai ki kawo min sauran ki ɗauki gidan. To ba matsala, amma sai kin biyo ni gida na baki ‘yan gidanmu su zama shaidu. Sai Namra ta bawa Namriya abinci da za a kai wa masa, ta saka hijabin ta kulle gidan suka fita tare. Gidan matar suka shigo, ta ƙirgo masa kuɗin gaban mutanen da suke gidan ta bawa Namra. Bayan ta faɗa masa yadda za su yi, da Namra ta tun a gida. Sannan ta sa ɗanta ya ɗauko takarda ya yi shaidu guda biyu, ya bata ɗaya ya bawa Namra ɗaya. Tare da Mariya Namra ta fito daga gidan suka fita suka tare Napep suka kai su asibiti. Mariya ta wuce ta kai musu abinci, Namra ta nufi gurin biyan kuɗin magani. 130,000 ta biya na aiki sannan ta biya na magani suka zo suka ɗibi jinin suka auna sannan suka tura lab gurin siyan jini. Ta yi sa'a an samu irin wanda ake so, gora uku ta siyo sannan ta dawo ta kawo musu. Cikin 200,000 kuɗin da ya rage bai wuce 7,000 da 'yan canji ba. A kasale ta shiga ɗakin da yake. Sai ta tarar da shi cike da 'yan uwan Asim na Sokoto da Bakwari sun zo dubiya. Cikin fara'a da ƙarfin hali ta gaishe da su sannan ta yi mama ina kwana sai kusan azahar wasu suka koma aka bar mutum biyu. Wai ba yau za su tafi ba. Ganin azahar ta yi yasa Namra ta ba Mardiya makullin ta ta girka mata abincin rana. Ita kuma ta dawo kusa da Asim ta zauna ta zuba masa ido kamar ba gobe. Da ƙyar ya ɗago ido ya kalle ta ya sake rufewa ji yake kamar ba a duniya yake ba. Ita kuma wani irin tausayi take ji ciwon kamar a jikinta yake. 3 daidai nurses suka shigo suka fita da shi zuwa ɗakin da za a yi masa aiki.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.